Farkon halitta da Allah ya yi, ya halicci halittu sun zo a tare, tare gaba ɗaya Allah ya halicce su gaba ɗayansu lokaci guda Allah ya halicce su. Lokacin halittu suna alamul arwahi, lokacin suna ruhi. Al'arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalaf. Rayuka tare suke a guri ɗaya. Kafin mutum ya zo duniya ya rayu a alamul arwahi. Wannan alamul arwahi ɗin shine alamul zarri, wanda Allah Ubangiji ya kira bayansa gaba ɗaya ya ce alastu bi rabbikum qalu bala. Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba, suka ce eh Allah kai ne Ubangijinmu. To farkon halittan halittu gabaki ɗayansu Allah ya halicce su tare. Sannan kuma da da su tafi, da da su zo duniya kuma Allah sai ya zo da su daban-daban, ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku. Kowa mahaifiyarsa shi kaɗai ta haife shi, idan kuma su biyu ne tare aka haife su, amma dai da aka samu mutum yakan zo shi ɗayansa ne wannan duniyan, sai dai wanda aka haife shi tare da wani, tagwaye kenan. Kuma ko da an haife ku tare da wani, to ɗaya dai shine ya fara zuwa. To Allah ya ce walaƙad ji'tumuna furada, haƙiƙa kun zo mana ɗaiɗaiku. Wancan rayuwar da mutum ya yi a alamul malakuti ko alamul arwahi, shi alamul arwahi babu gangan jiki a wannan lokacin, alamul ashbahi kenan. To Allah Ubangiji sai ya halicci gangan jiki shi kuma min nudufatin amshajin naftali, an halicce shi ne daga maniyi, wanda shi gangan jiki an haɗa shi, wato an halicce shi ne da ƙasa. Sai aka ɗauko wannan ruhi daga alamul malakuti sai aka haɗa shi da gangan jiki, sai ya zamanto abu guda biyu ne suke rayuwa a guri ɗaya. Ruhi baya son zama guri guda saboda an halicce shi ne daga malakutu samawat. Shi kuma gangan jiki yana son zama guri guda saboda an halicce shi ne daga ƙasa. Shi kuma ƙasa baya iya motsi, baya iya tashi, baya iya zuwa ko ina. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake ce mal mar'u illa ibn sara wala wirtaka ufqa as-sama'i bi sullamin lam yakhludi. Shi mutum a ƙasa aka halicce shi, wannan gangan jikin ɗan ƙasa ne. Shi yasa abin da suka haɗu suka ba da gangan jikin ƙasa ne. Maniyin nan da shi Allah ya halicci mutum, wannan maniyin ya samu ne daga abinci da ma'aurata suka ci, shine ya haɗu ya ba da wannan maniyi ɗin. Bayan mutum ya zo duniya, abinda suke fitowa daga ƙasa shi yake ci, abinci yake ci, abin sha yake sha. Don haka shi mutum gaba ɗayansa wannan gangan jikin nasa daga ƙasa ne. Wal mar'u kuwina min khasisil hirmidi, mutum an halice shi ne daga wannan yumbun. Shi yasa Allah yake ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka halice ku, kuma cikinta za mu mayar da ku, kuma daga cikinta za mu tashe ku wani lokaci daban.